Masauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin namu na yau, wanda ya zai yi duba ne akan yadda zanga-zangar lumana da wasu matasa suka kira a faɗin Najeriya ta bar baya da ƙura, inda a wasu wuraren aka yi kone-kone da fashe-fashe, a wasu wuraren ma rayuka aka rasa. Ga kuma ɓalla shaguna da kwashe kayan abinci da wasu masu zanga-zangar suka yi. Shin me ya janyo hakan? An yi tsammanin dama hakan zai kasance? To yaya kuma za a kaucewa afkuwar haka nan gaba? To amma kafin mu shiga shirin gadan-gadan sai na karanto labaran duniya. Wani jirgi mai ɗauke da mutane 62 ya faɗo a jihar Sao Paulo na ƙasar Brazil. Ba dai tabbatar da musabbabin haɗarin ba ko kuma ko akwai wanda ya tsira. Jirgin da ya taso ne daga yankin Cascavel da ke jihar Parana akan hanyarsa na zuwa filin saukan jiragen sama na Sao Paulo. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna lokacin da jirgin ya surmuyo ƙasa. Tuni dai shugaba Lula ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai wani hari ta sama kan wata mota da ke kusa da birnin Sidon na ƙasar Lebanon, inda suka kashe wani babban jami'in Hamas. Rundunar ta IDF ta ce Samir El-Haj ne ke da alhakin kai hare-hare kan Isra'ila daga Lebanon. An san El-Haj a matsayin babban jami'in tsaron Hamas a Ain el-Helwe, sansanin Falastinawa mafi girma a Lebanon, wanda ke garin Sidon. Harin na baya-bayan nan dai na Isra'ila ya zo ne a daidai lokacin da rikicin yankin ke ƙara ƙamari bayan da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta yi barazanar kai wani babban harin ramuwar gayya bayan kashe babban kwamandan sojojinta a Beirut a makon jiya. Labarin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Putin ya jagoranci wani taron majalisar taron ƙasan na kan tsaro yayin da Rasha ke yunƙurin tunkarar wani kutsen da sojojin Ukraine suka yi a yankinta da ke kudu maso yammacin jihar Kursk. A wata takaitacciyar sanarwa, fadar Kremlin dai bata ambaci sunan yankin Kursk ba, amma dai ta ce majalisar tana tattauna tunkarar abin da ta kira aikin ta'addanci. Moscow dai na aikewa da dakarun kawo ɗauki bayan Ukraine ta karɓe iko da ƙauyuka da dama da kuma wasu sassan garin Sudzha. Sama da mutane 160 ne aka kama a ƙasar Zimbabwe cikin watanni 2 da suka gabata a yayin da ƙasar ke shirin karɓar bakuncin taron ci gaban yankin a babban birnin ta Harare. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam Human Rights Watch da Amnesty International sun yi kirarin cewa sun bankaɗo yadda ake azabtar da wasu waɗanda aka kama da suka haɗa da 'yan siyasa da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ɗalibai. Akasarin kamen dai an danganta su ne da zanga-zangar adawa da gwamnati ko kuma marawa jam'iyyun adawa baya. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, to bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa, yanzu kuma sai shirin namu na yau wanda ke duba yadda zanga-zangar matsin rayuwa ta bar baya da ƙura. To a makon da ya gabata ne dai aka gudanar da zanga-zanga kan matsin rayuwa a faɗin Najeriya wanda wasu matasan ƙasar suka kira sakamakon matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki. An shirya fara zanga-zanga ce dai ranar 1 zuwa 10 ga wannan watan. Zanga-zangar ta gudana a jihohin Najeriya 26, ciki har da babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja. To sai dai kuma a wasu jihohin ƙasar zanga-zangar ta rikiɗe inda ta koma tarzoma, kama a jihohin Kano da Jigawa da Kaduna da Neja da Yobe da Borno da kuma Katsina. Abin da ya janyo har aka sanya dokar hana fita a jihohin. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun bayyana cewa jami'an tsaro sun buɗe wuta kan al'umma. A ɓangare guda kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce an kashe mutane da dama tun bayan ɓarkewar zanga-zangar. Sai dai rundunar 'yan sandan ƙasar ta musanta hakan. A cikin sanarwar da Amnesty ta fitar ta ce wajibi ne hukumomi a Najeriya su yi bincike domin tabbatar da cewa jami'an tsaron da ake zargi da hannu a lamarin sun fuskanci shari'a. To abubuwa da dama dai sun faru yayin zanga-zangar da 'yan Najeriya ke yi kan matsin na rayuwa, amma daga ɗaga tutocin ƙasar Rasha da wasu suka dinga yi na kan gaba cikin waɗanda suka fi jan hankalin mahukuntan ƙasar. Wasu matasa da yawa a shafukan sada zumunta sun ce sun fara ɗaga tutar Rasha ne saboda sun lura da cewa hukumomin Najeriya sun fi tsorata da ita. To dai kuma a rana ta huɗu da fara zanga-zanga ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar jawabi. To amma cikin jawabin nasa ya nuna takaici kan tarzomar da ta ɓarke a wasu jihohin ƙasar a lokacin zanga-zangar. Sa'annan ya nuna alhini akan asarar rayuka da aka samu a wasu jihohi, da kuma gine-ginen gwamnatoci da dukiyoyin mutane da aka lalata da kuma sace-sacen da aka yi.
Kazalika cikin jawabin shugaban ƙasan ya yi kira ga masu zanga-zangar da su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar tare da ba da damar zama kan teburin shawara. Domin tattauna wannan batu a ɗakinmu na watsa shirye-shirye muna tare da Deji Adeyanju, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar ta ƙasa, sai kuma Isa Sanusi, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya. Akwai kuma CSP Al-Mustapha daga ɓangaren 'yan sandan Najeriya. Ta waya muna tare da Dr. Bulama Bukarti, mai sharhi kan sha'anin tsaro kuma mazaunin ƙasar Birtaniya, da kuma Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai. Sai kuma Comrade Awwal Sha'aibu, sakatare na gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a arewacin Najeriya da suka jagoranci zanga-zangar ta lumana. To muna ma manyan baƙi barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To masha Allah. To idan na fara da kai Deji, ku ne kuka shirya zanga-zangar nan kuma kun yi alƙawarin cewa kun yi tsari da ba za a iya amfani da ita don tayar da hankali ba. To sai kuma gashi lamarin ya sauya, me ya faru?
To da ce ina cikin wanda suka shirya wannan zanga-zangan da murna sosai zan yi. Amma ni ina cikin lauyoyin da yake ba da goyon baya wa 'yan zanga-zanga, kuma daɗi nike ji cewa zanga-zangan ya faru. Abin da ya sa nike jin daɗi cewa zanga-zangan ya faru shine saboda gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu sun gama rena 'yan kasa kuma sun gama rena al'umma. Kuma abin da ya sa na faɗa haka shine ko maganan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi lokacin da zanga-zanga ya shiga kwana 3 ko kwana 4, bai nuna cewa ma ya gamsu da duk abubuwan da suke faru a kasa ba. Da ce ya nuna cewa tabbas ya gamsu da abubuwan da suke faru a kasa, ba zai zo ya dinga magana kamar yana sabon takarar shugaban kasa. Bai yi magana ko ɗaya wanda ya shafe duk mutanen kasa da suke zanga-zanga da kuma abubuwan da ya damu al'umma. Abin da ya sa kenan na wannan maganan. Kuma shi shugaban kasa a cikin wannan maganan da ya yi da jawabin da ya yi wa kasa, bai ma nuna cewa ya san cewa mutane suna jin ciwo a kasa ba, ko kuma mutane suna jin yunwa a kasa. Duk maganganun da ya yi ne kamar yana neman sabon takara a kasan. Abin da ya sa kenan na ce na ji daɗi ba kadan ba akan wannan zanga-zanga. Kuma ni a zargi na duk abubuwan nan da ya faru a kasa da sace-sacen da dagan tuta, ni zargi na cewa gwamnati ne ya sa mutane suka yi.
Eh to amma wannan zargi ne ai.
A to zargi ne nake, abin da na ce zargi ne, amma ni a tunanin a sanin wannan gwamnatin, saboda gwamnatin nan ta iya propaganda ba kadan ba.
Kana da wasu hujjoji da zaka iya?
A to gashi gwamnati ta zo, an zo ko a Kano, an zo ga APC suna cikin wanda mutanen da suka je suka yi sata a wannan gidan wanda aka fi sanin da ICT Center, mutanen da suke gwamnati, mutanen 'yan jam'iyyar APC, an zo an fito da hotonsu. Gwamnan Kano ma ya yi magana cewa 'yan APC suna cikin wanda suka je wannan wurin.
To yanzu dai bari mu dawo tambayar da na muka ta farko tukuna. Ka ce baka cikin wanda suka shirya zanga-zanga, amma kai ne kana cikin lauyoyinsu.
Eh, mai ba su
Ka ba su shawarwari, ka ba su shawarwari kenan.
Tabbas kwa.
To yana nufin kana cikin kasan tsare-tsaren da aka yi kenan.
To in ma ka ce ina ciki, to na gamsu ina ciki din. Me zai faru din? Na gamsu cewa tabbas ina cikin su, to me zai faru?
Eh to ai shine tambayar
dama. Wai shin cewa 'yan kasa ba su da 'yancin don su yi zanga-zanga a kasansu? Lokacin mulkin soja ma 'yan kasa suna zanga-zanga, balante ana cikin demokratiya.
To ai ba zanga-zangar bace ake tattaunawa ba yanzu, abin da ya biyo bayan zanga-zangar.
To abin da nake gaya maka, ko baka ji zargina ba, na ce ni a zargina da sanin gwamnatin nan, gwamnati ce ta sa mutane don su karya ƙarfin zanga-zangan.
To amma kuma wasu suna zargin kaman cewa ku kun tunzura mutane ne suka fita, ko kuma kuka yi zaman ku a gida. Shi yasa abin ya zama yanda
Mu ba mu fita ba ne, baka ganne na fito ba. Duk al'umman ƙasar na ta ganne na fito. Ba tsoron gwamnatin nan muke ba.
To yanzu da al'amuran suka kasance a haka, dama kun tunanin cewa irin haka yana iya faruwa?
To ai tun sati 2 kafin zanga-zangan ya faru, muka giyawa al'umma cewa wannan gwamnati ba fa za ta sa 'yan ta'ada su zo su shiga cikin harkan zanga-zangan nan. Za ta iya kokarinta don ta sa wannan zanga-zanga ba yi a cikin zama lahiya ba. Kuma mun gani yayi, mun gani a Kano, ko a nan Abuja, Security sun kawo bata gari, sun kawo su zuwa stadium, kuma ana nema commissioner police na FCT dan Bennett Igwe ya iya ƙoƙarin mu dan su rufe mu a cikin stadium muka ki.
To yanzu dai bari mu je ga Comrade Awal dai tukunna, tunda kai yanzu ka ce ka ba da goyon baya ne a shirya zanga-zanga. So ga Comrade, ku ne waɗanda kuka shirya zanga-zanga a arewacin Najeriya, gashi kuma yadda ta rikite ta zama tarzoma a wasu jihohin ƙasar, ya aka yi haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko bari mu fara da jaje da alhinin yan uwa abokan gwagwarmaya da suka rasa rayukansu akan wannan gwagwarmaya. Dama ba wani sabon al'amari ba ne ba, gwagwarmaya ta neman yanci, a rasa rai, a rasa dukiya ko wani mai kama da haka. Alhamdulillahi an yi peaceful protest duk da ya ɗan zo da tangarɗa a cikin garin Kano inda muka jagoranta.
To ya aka yi ta rikide ta koma tarzoma, tunda dama ai an ce zanga-zanga ce za a yi ta lumana wanda yana cikin, to ko ba a gargaɗi mutane ba ne wanda suka fito yin zanga-zangar?
Hakan to, alhamdulillah, wato duk lokacin da aka ce ka haɗa mutane mabambanta ra'ayi akan a zo a yi wata gwagwarmaya a nemi yanci, ba ka rasa wasu ɓata gari da za su shigo da mummunan manufa, wasu manufarsu su kawo matsala tsaiko, wasu barayi ne, wasu satar kayan mutane su bai. Wannan ba wani abu ne sabo. Yana ga ko a shekarun da kaga abin da fara gida ana zanga-zanga, wannan bai hana ba kaga wasu abubuwa da suka faru, wasu suna zuwa shopping mall suna da kayan mutane a Bangladesh ya gani. Ba wani abu ne sabo a Najeriya in har ana zanga-zanga. Shi bara gurbi duk inda yake bara gurbi ne, in ya zo shi in ya ga taro ko ya ga wani abu ko shigowa zai yi ya gudanar da ɗabi'unsa mara
To shine ita to tambayar kenan dama, cikin shirye-shiryen da kuka yi da tsare-tsaren da kuka yi kafin aka fara zanga-zangar, ba ku yi gargaɗin mutane akan yin haka ba?
Na farko mun sanar da jami'an tsaro ga manufarmu za mu yi zanga-zanga ta lumana ta kwatar yanci akan kuncin rayuwa da ake fama da shi a ƙasa. Kuma alhamdulillah ita hukumar 'yan sanda ita ce da damar da za ta ba mutane kariya domin a zo a gudanar da wannan al'amari. Jami'an tsaro muka ga mun ƙudura aniyar cewa ga abin da muke so ne, mun kuma tura wa security agency cewa ga tunaninmu, ga abin da muke so ne. Hakin su ne su shigo cikin mu su ba mu kariya, bayan sun ba mu kariya su kuma kare ainihin dukiyoyin mutane da kuma rayuka namu da kuma waɗanda ma suka zo suke so ko su cutar da mu ko wani abu mai kama da haka.
To, na an sanar da ni cewa muna tare da Abdulaziz Abdulaziz mai magana da yawun shugaban ƙasa. To, Malam Abdulaziz, yanzu menene za ku ce akan wannan zanga-zanga?
To, na farko dai mu kamar yadda koyaushe muke faɗa shine a matakinmu na gwamnatin tarayya a matsayin zaɓaɓɓiyar gwamnati, mun san cewa 'yan ƙasa suna da 'yancin yin a fitowa su nuna rashin da jin daɗin su ko kuma goyon bayan su ga wani abu al'amari da yake gudana a ƙasa. To amma mu tun a wancan lokaci mun yi ta jan hankali tun kafin a shiga zanga-zangar nan cewa ganin yadda wannan zanga-zanga da aka shirya yi daga 1 ga watan Agusta ba ta da tsari, ba ta da shugabanci, mun yi ƙoƙarin jan hankali, kuma ba mu a gwamnati ba kaɗai, har ma mutane, iyaye, malamai da iyayen ƙasa da sauran jama'a masu fahimtar abin da zai iya zuwa ya dawo, sun yi ta jan hankali akan cewa wato fita wannan zanga-zanga wadda ba ta da tsari zai iya kawo matsala. To amma abin takaici sai zamana aka tunzara mutane, kuma wato wasu hankalinsu ya riga ya gushe, idanu suka rufe, wasu kuma saboda dalilan siyasa ko wani abu aka fita, wanda wannan ya ba da dama abin takaici aka zo ta kai ga yadda ta ɓaci ta zama wani abu daban ba zanga-zanga ba, ya zama wato wani abun tada hankali da cutar da jama'a, wanda abu ne da bai yi daɗi ba, kuma abu ne wanda mu ba mu a gwamnatance ba mu ji daɗin hakan ba, domin duk abin da zai kawo tashin hankali ko hana al'umma walwala da tafiyar da rayuwarsu yadda suke so abu ne wanda ba za mu so shi ba.
Kuma muka yi Allah wadai da shi.
To Malam Laziz, kun ce zanga-zangar ba ta da tsari, amma kuma su wanda suka shirya zanga-zangar, wanda suka jagoranci ta, sun ce sun yi tsare-tsaren su, sun shirye-shiryen su tun kafin a fara gudanar da wannan zanga-zanga. Menene hujjan ku na faɗin haka cewa ba ta da tsari?
To ai yanzu kamar yanzu nan gashi kana magana da Deji, gashi yanzu kana magana da Deji, shi da kansa yana kame kame saboda ya zo a matsayin wanda suka shirya zanga-zanga, daga baya kuma amma ya zo yana cewa shi baya ciki, shi mai goyon baya ne. Misali, idan zaka shirya wani abu irin wannan, ya kamata a ce akwai tsare-tsare. Akwai wani rubutu da Dr. Bulama Bukarti a Facebook duk da za a fara zanga-zanga ɗin nan, wanda a raina na so ne magana a lokacin ban yi ba, amma a raina na ce to in haka ne za a yi zanga-zanga, ai babu gwamnatin za ta ce kar a yi wannan. Na farko ya kawo sharuɗa da ƙa'idojin yadda ya kamata a ce akwai shugabanci, akwai tsari, akwai wanda zai ce a yi a yi, akwai wanda zai ce a bari a bari, a samu waɗanda za su yi jawabai da sauransu. To amma duka waɗannan abubuwan, kamar yadda muka gani a yawanci garuruwan da aka zanga-zanga nan, babu wannan tsarin kwata-kwata. Sai zamana kawai harka ce ta dama abin da muke faɗa ɗin shine ya zo ya tabbata, wato ana ƙoƙari ne a yi siyasa, a tunzara mutane su fito titi su tada ƙayar baya, a tada bore, wanda ƙarshe abin da ya zo ya faru kenan a mafi yawan wurare.